خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin falalarsa da rahamarsa Allah ya ja kwanakinmu ya maimaita mana watan Ramadan. Yau ɗaya ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1445, wadda yau 11 ga watan uku miladiya tana 2024. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Cikin falala da rahamar Allah, yau gashi mun wayi gari a cikin watan Ramadan. Kamar yadda muka yi ta gabatar da darussa kafin shigan watan Ramadan, cewa duk wanda Allah ya ja kwanansa zuwa ga watan Ramadan, to Allah ya mishi gata, Allah ya mishi rahama. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin rahama ga bayansa baki ɗaya. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake kule ƙofofin azaba ga bayin bayansa. Saboda yadda rahamar Allah ta faɗaɗa ta yalwata a watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce yayi asara wanda watan Ramadan ya shigo ya same shi har watan Ramadan ya fita kuma ba a gafarta mai zunubansa ba, ma'ana bai dace da gafarar Allah ba. A watan Ramadan ƙofofin aljanna a buɗe su. Jiya aka ga wata. Daga lokacin da wannan wata na Ramadan ya kama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah zai ce a ƙone ƙofofin wuta duka domin wata rahama ne. Ba za a buɗe wata ƙofa ta wuta ba sai kuma watan Ramadan ya fito. Daga ganin watan Ramadan, daga kamawan watan Ramadan, Ubangiji zai ce a buɗe ƙofofin aljanna kuma ba za a rufe su ba sai watan Ramadan ya fito. Kai daga ji an ce a kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, ka san harkar rahama da jin kai ce kawai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce daga lokacin da watan Ramadan ya kama, Allah zai yanta bayi a duk dare na watan Ramadan, duk daren Ramadan. Yanzu jiya da aka ce an ga wata, kaga ba a cikin daren aka ɗauki azumi ba, amma a daren Allah kaɗai ya san adadin waɗanda aka yanta su daga wuta zuwa aljanna. Wannan kawai alfarma ta sun kai watan Ramadan. Annabi ya ce kuma duk dare, duk daren duniya, Allah zai yanta waɗansu dubbai ko miliyoyin bayi wadda su an sallame su, an sallame su, ba maganan wuta, ba maganan wuta. Amin. To ƙofofin rahama an bubbuɗe su, ƙofofin jin kai an bubbuɗe su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wadda watan Ramadan ya kama har watan Ramadan ya mutu bai dace da rahama ba, Annabi ya ce to asara ce kawai a kansa. In a Ramadan baka dace ba, to a yaushe zaka dace? To yan uwa masu albarka, mu dage. Gashi Allah ya sake maimaita mana irin wannan dama. Ka dage abin da ya shafi azuminka, abin da ya shafi azuminka, ku kashe fankan nan. Abin da ya shafi azuminka, ka kyautata azuminka. Da yawa, da yawa cikin bayin Allah ba su fahimci yaya ake azumi ba, domin da yawa sun ɗauka kawai idan mutum ya yi suhur har zuwa faɗuwar rana bai ci wani abu ba, bai sha ba, ba kuma kusantan iyali ya yi ba, to yana ganin ya yi azumi da ake buƙata a yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mallam ya da ƙaular zur wal amala bihi wal jahal falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai bar ƙaular zur ba, Annabi ya ce duk wanda ba zai bar ƙarya ba idan yana azumi. Mallam ya da ƙaular zur, duk wanda ba zai bar zage-zage ba in yana azumi. Mallam ya da ƙaular zur, duk wanda ba zai bar gulma da annamimanci ba in yana azumi. Mallam ya da ƙaular zur, duk wanda ba zai bar batsa ko miyagun maganganu ba in yana azumi. Wal amala bihi, ko kuma a yi ƙaryan a zo da shaci faɗin ya ɗauka ya yi aiki da shi. Wal ja'al, ko wauta da dabbanci idan yana azumi. Allah ce falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. To Allah bayi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa ko abin shansa, don ba azumi zai yi ba. Jama'a mun fahimta? Ka zam ka san me ake nufi da azumi, ka kiyaye azumi. Annabi ya ce rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Da yawa Annabi ya ce suna azumi, amma iya abin da mutum ke samu a azuminsa na sakamako yunwa da kishi kawai da ya ji. Kaga ai ba a ci riba ba. Ka kiyaye furucinka, ka kiyaye aikinka, ka sani ibada kake yi. Ibadan nan ribarka shine ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin hikimar wa'azi na shar'anta mana azumi. Yana daga cikin hikimar azumi da yasa Allah ya shar'anta mana su shine Allah ya mana tarbiyya mu zama masu tsoron Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum.
آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumin watan Ramadana akan ku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabtar da shi akan al'ummomin da suka gabace ku. Kamar wani ne ya tambayi Allah, me yasa ka wajabta mana azumin Ramadan? Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa da tsoron Allah. Training da ake baka shine abinci an halatta maka ka ci, yanzu sai aka zo aka ce Allah ya hana karkaci, kuma sai ka kau da kai, tare da watakila akwai abincin a ɗakinka. Allah ya halatta maka ruwa ka sha a watan Ramadan, Allah sai ya haramta maka shan ruwan a inin watan Ramadan. Gashi nan a ɗakinka, ga abincin a ɗakinka, amma sai ka kame. Kaga yanzu ana ma wata tarbiyya ne na karkayi, kayi biyayya, kayi biyayya. Iyalinka iyalinka ne, Sai aka hana ku alaƙa ta saduwa a tsakaninku bayan kun ɗauki azumi. Wannan duka tarbiyya ake ma ka zan mai tsoron Allah. Tunda an ce kar ka yi kayi biyayya, to in Ramadana ya wuce ka zauna akan wannan tarbiyya. Shan taba haramun ne. To yanzu a Ramadan da aka haramta ma sai ka yi biyayya. Ga sigarin a gefen filonka amma ba za ka kunna ka sha ba. To ka tuna Ubangijin da ya haramta shan sigarin a Ramadana ya haramta shan sigarin a bayan watan Ramadan. Idan wannan tarbiyyar ta shiga jikinka, kaga tun da an hana ka sai ka kame. Allah ya ce mun wajabta muku azumi ne domin mu muku training, mu muku tarbiyya akan tsoron Allah. Jama'a muna fahimta? Sannan mu yi ƙoƙari mu ribaci addu'o'i da lokutan amsa addu'o'i a wannan wata mai albarka. Mu dage mu yi tsayuwan daka, mu nemi gafaran Allah akan laifuffukanmu. Mu roƙi Allah shiriya, mu roƙi Allah shiriya, mu roƙi Allah gafara, mu kaskantar da kai, mu roƙi Allah ya karɓi ayyukan da muke yi, mu roƙi Allah aljanna, mu nemi tsarin Allah daga wuta, mu dukufa mu yi wa ƙasarmu addu'a wannan hali da ake ciki. Akwai abin da ya fi ƙarfin addu'a? Babu. Annabi ya ce abin da bai faru ba ma addu'a tana maganinsa, balle abin da ya faru. Addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana magance abin da bai sauka ba da abin da ya sauka. Abin da ya sauka aka sa shi a gaba da addu'a, Allah kan yaye shi. Abin da bai zo ba ma akan yi addu'a Allah ya karkatar da shi. Mu sa ƙasar mu a addu'a. Mu sa ƙasar mu a addu'a. Mu sa ƙasar mu a addu'a. Kun ga dai irin yanayi da halin rayuwa da yau al'ummar mu suka samu kansu a ciki. Mu yi addu'a ma iyayenmu, mu yi addu'a wa malumanmu, mu yi addu'a ma 'ya'yanmu na shiriya da daidaituwan al'amura, mu yi addu'a wa matanmu, mata su yi addu'a wa mazajensu, mu haɗu duka mu yi taron dangi wajen addu'a ma junanmu. Annabi ya ce duk wanda ya yi addu'a ma ɗan uwansa a bayan idonsa, to Allah zai amsa. Inda wani in ya yi addu'a Allah ba zai karɓa ba, to kai in ka mishi addu'ar sai Allah ya karɓa. Muna roƙon Allah yadda ya nuna mana farkon wannan wata lafiya cikin aminci, Ubangiji ya riskar da mu zuwa ƙarshen Ramadana cikin aminci. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ɗora mu akan daidai ya kuma karɓa mana abin da muka yi daidai. Allah kuma ya ta maimaita mana, ya ta maimaita mana cikin ayyukan alkhairi. Insha Allah bana za mu yi tafsirin Suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce makiyya. Babban darasin da Suratu Fatir take karantaswa shine tauhidi. Kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicci bayi duka shine don su kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine mafi girman hakki a kanka, shine mafi girman hakki a kaina, shine mafi girman hakki a kanmu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce wa Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki akan Allah na cancanta, wai sun cancanci ya ba su wannan hakkin. Amma bisa falala irin ta Allah sai ya ce ya ɗora wa kansa abu kaza, hakki ne naka zai baka idan ka yi abu kaza. Mu'azu ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kadaita Allah da bauta shi kadai, ba tare da sun yi mishi tarayya da komai ba, ba tare da sun mishi tarayya da kowa ba. Kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa mafi girman hakki a kanka shine hakkin Allah. A hakkokin Allah da suke kanka, mafi girman hakki shine kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da yake bauta ne, duk wani nau'i na bauta ana juyar da shi ne zuwa ga mai hakkin, shine wa kenan? Allah. Bauta hakkin Allah ne shi kaɗai. Ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa shehunnai da waliyai, ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tun daga kan mala'ika Jibril har a naɗe ƙasa, kowa bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Allah ne manzon Allah? Bawan Allah ne. Ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Duk abin da aka ce ma wannan nau'i ne na bauta, to hakkin Allah ne. Allah yana da hakkokinsa, manzon Allah yana da hakkokinsa, kai ma kana da hakkokinka, makwabcinka yana da hakkokinsa a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kansa, ‘ya'yanka suna da hakkokinsu a kanka, kai ma kana da hakkokinka a kan ‘ya'yanka, matanka suna da hakkokinsu a kanka, kana da hakkokinka a kansu. Kowa annabi ya ce ku ba shi hakkinsa. Ɗaukan hakkin wani a bama wani zalunci. Shi yasa shirka ma Allah babban zalunci ne. Ba a ɗaukan hakkin Allah a ba ma kowa sai Allah. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin manyan darussa da Suratu Fatir take karantaswa shine yadda Allah ya buwaya ya nuna shi Allah ne. Ga matsaya ya tsaya, ko akwai wani wadda zai iya tsayuwa a wannan matsayar? Babu. Suratul Fatir ta tunasar da bayi ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su domin su yi godiya ma Allah. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, abin da yake buƙata a gunka shine ka yi godiya ma ni'ima. Kar ka zan mai butulci. Kar ka zan mai butulci. Wadda ya baka mota ma kake shiga gidan rediyo ka kuzuzu tashi, balle wadda ya baka ido? Ko a gida aka sa maka idonka? Haka ne ko baka ba? Wadda ya baka mashin ma kakan shelanta shi, balle wadda ya baka ƙwaƙwalwa da zuciya?
والله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi ya fito da ku daga cikin iyayenku. Fitowar ma Allah ce ni na fito da ku. Idan kuma ka ce wani ne yake fito da 'ya'ya, to dabbobin da suke haihuwa jeji su kuma yake fito musu da nasu? Haka ne, yana kwance a cikin tsawon watanni, lokacin da Allah ya yanke mishi na wa'adi, Allah ce sai mu fito da shi duniya. Kuma zai fito duniyan ko uwarsa ba ta so ya fito. Fito da shi aka yi ko kuma ita ta fito da shi? Fito da shi aka yi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'an. Allah ce kun zo duniya ba ku san komai ba. Baka san sunanka ba, baka san anguwanku ba, baka san sunan mahaifiyarku ba. A lokacin da aka haife kan, inda za a ba da kai ma wata ta tafi da kai, Da baka san waye mahaifiyarka ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a, Allah sai samar muku da ji, kuka fara ji, wal absara da gani, kuna gani, wal af'idata da zuciya, yadda za ku dinga hankaltan ababa. Allah ya ce la'allakum tashkurun. Allah ya ce na yi haka ne don ku mun godiya. Ta suratu Fatir ta jaddada ma bayi girman Allah da ni'imomin Allah a kansu da kuma yadda za su yi godiya ma Allah. Suratu Fatir ta ja hankalin bayi su kauce mawasa da dama. Duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da dama. Duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damar, domin damar za ta zo ta subci. Idan kujera ce da kake zaune a kanta, wata rana wannan kujeran sai an maka iso kafin ka ga wadda yake zaune a kanta. To lokacin da kake zaune a kanta, ka yi amfani da damar. Ka yi amfani da damar. Duk lokacin da ka samu wata dama, ka yi amfani da ita. Za mu zo mu ji a can gaba yadda Allah ke gaya mana waɗanda suka yi wasa da damarsu suna ce ma Allah ka sake ba mu dama. Zai ba su dama? To yanzu ka yi amfani da damar. Ka yi amfani da damar. Ka yi amfani da damar. Musamman kai matashi, ka yi amfani da damar. Da yawa sun samu damar da yanzu kake da ita, sun yi wasa da damar, yanzu suna ciza yatsa a kanta. Kai da yanzu kake da damar, ka yi amfani da damar. Mai kuɗi, ka yi amfani da damar. In kana da hali, ka yi amfani da damar. Ka yi amfani da damar. Lafiyarka, ka yi amfani da damar. Surat Fatir tana ɗauke da darussa da saƙonni manya-manya zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon karanta daidai, mu fahimce shi, kuma ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya karɓa mana. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Allah madaukakin sarki yace alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya kirkiri halittar samai da ƙasa. Wannan alif wal lam da yake cikin alhamdu suka ce lil istighraq, dukkan yabo da godiya ba wadda ya isa a duniyan nan sama ko ƙasa a yi mishi godiya da wannan lafazi na alhamdu sai Allah shi kaɗai. Sai Allah shi kaɗai. Domin duk wanda za a mai godiya, to za a mishi godiya ne a wani ciwo ba.